Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Nazir yake cewa Zinira tana kama da matar yayarsa, inda ya ce kuma zai kawo matarsa a asibitin domin ta gani ko za ta fahimci wani abu. Inda kuma Khalifa ya yi na'am da shawarar. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Zinira na zaune a gadon jinyarta, idanuwanta tsaye kyam kan matashin cikinta, wanda yau ne karan farko da ta iya zama masa ta yi mishi wannan kallon. A duba guda da za ka yi mata, za ka iya fahimtar ta lula duniyar tunani ne. Dan har Naziru direba da matarsa suka yi sallama sau biyu a ɗakin, bata amsa ba. Kallon juna suka shi da matarsa kafin suka sake mai da idanuwansu ga Zinnira, wadda da alama har yanzu bata san da shigowar tasu ba. Takowa matar Nazir ta yi har inda take, ta kai hannu akan kafaɗarta, tana sake rangada wata sallama. Zabura Zinnira ta yi, dan kamar daga sama ta ji sallamar tata. Ganin Naziru tsaye a ƙofa ya saka ta sauke ajiyar zuciya, ta janye hannunta da ta ɗora saman cikin nata, ta maida dubanta ga matar Nazirin da ta tsaye kyam tana duban Zinira da alamun mamaki a fuskarta. Kafin Zinira ta magana, ta yi saurin faɗin, "Ikon Allah. Abban Nasiba, kaga kuwa abin da nake gani?" Cikin nuna tamkar bata bai fahimce ta ba ya ce, "Me kika gani?" Ganin kallon da Zinira ke musu ne na alamar tsoro ya saka ta wayan cewa ta zauna kusa da Zinira ɗin tana faɗin, "Gani ne ƙanwarta ta lula tunani, bata ma san da zuwan namu ba." A hankali Zinira ta sauke ɓoyayya ajiyar zuciya, ta sake mai da kanta ta duƙar da shi ƙasa. Yayin da shi kuma Nazir ya kasa koda motsi, don ya yi zaton abin da ransa ke raya masa na kamannin yarinyar da maman Sadiq matarsa za ta faɗa, sai kuma ya ji saɓanin hakan. Jin Zinira da matar tasa na gaisawa ne ya saka shi shi ma karasowa gaban gadon. Ya ajiye leda hannunsa yana duban ta da kulawa. Ita ma ba tare ta sake dagowa ta kalle shi ba, ta shiga gaishe shi kamar yadda ta saba. Da kulawa ya amsa mata yana tambayar ta ya ƙarfin jikin, ta ce da sauƙi. Sun jima a ɗakin tare da ita, sai dai su kaɗai suke ‘yar hirar su jefi-jefi. Zinira na zaune shiru tana sauraron su kanta a ƙasa. Sai da Naziru ya tambaye ta ko Khalifa ya shigo ne, ta girgiza masa kai alamar a'a, ba tare da ta yi magana ba. Fara kiraye-kirayen sallar magariba da aka yi ne yasa suka yi mata sallama suka fito. Suna fita ta sauke ajiyar zuciya tare da zamewa a gadon ta kwanta, ta lumshe idanuwanta ta maida hannunta akan cikin nata kamar ɗazu. Bata san wani tunanin za ta yi akan wannan cikin ba a rayuwarta. Dan ya zo mata a wani yanayi na makauniyar ƙaddara. Shin ta yaya wai aka samar da shi ne? Wane ne ubansa? Ko dai dama ciki ba sai mutum ya yi aure ko ya aikata iskanci ba yake samunsa? Wannan tunanin shine a ranta. Dan har ga Allah ita dai ta san duk masu haihuwa a garin su sai sun yi aure. Sannan idan aka ga wadda bata yi aure ba da ciki, akan ce mata ya iska ce mai bin maza. A yanda kuma take jin ma'anar kalmar mai bin maza a bakin manya shine mace mai zuwa ta aikata abu mara kyau da namiji. To amma ita yau gashi ba ta a cikin waɗancan kasan mutanen, amma ga ta da ciki. Bata taɓa aure ba, ba kuma ta taɓa iskanci a irin waɗannan yanayin ba. To kenan bayan waɗannan dalilan mace za ta iya samun ciki ta wata sigar kenan, kamar yadda ita ma yanzu take tsammanin ta hakan ta same shi. Lokacin da Zinnira ke kwance tana tunani, a waje tsakanin Naziru da matarsa kam tattaunawa suke yi. Suna kallon abun al'ajabin da suka gani. Dan suna fitowa matar ta sake faɗin, "Abban Nasiba, wallahi ɗazun fa waskewa ne. Dan na ga yarinyar nan ta tsorata. Ka san kuwa ni ma me na gani tattare da yarinyar nan?" Kansa ya girgiza mata kawai ba tare da ya ce komai ba. Ita ma ba tare da ta damu da hakan da ya mata ba, ta ce, "Wai shin kai baka ga kamar ta da maman Sadiq ɗin gidan babban yaya ba ne?" A yanzu kan gaba ɗaya ya tattara hankalinsa gare ta cike da zumuɗi ya ce, "Wannan dalilin yasa na kawo ki nan, Fadima. Dan ina ta kokonto, kin san akan hakan jiya har gidan yaya na je na sake ganin maman Sadiq kuwa?"
Ikon Allah, to amma ita yanzu ai kaga ƴan uwanta ko? Kaga ƴan uwanta? Ina fa? Bata iya faɗa mana komai akan ta ba wallahi. Da alama akwai saka hannu a al'amarinta gaskiya, dan kamar ba ta da isasshiyar lafiya, kamar kuma mai tattare da sammu ko jinnu. Amma ni yanzu kin san wani tunani na yi? Kanta ta girgiza masa alamar a'a. Sauke numfashi ya yi tare da abin Khalifa da kallo da yake fitowa daga wata haɗaɗɗiyar mota baka da ta faka kusa da su da ido. Tinted glass ne a motar yasa ba su ga wanda ke zaune a matsayin direba ba sai Khalifa ɗin da ke ta faman ɗaga musu hannu. Yana murmushi har motar ta sake ficewa a harabar asibitin. Inda su Nazirin suke karaso yana faɗin, "A'a Malam Naziru, ku ne a nan haka?" Cike da kallo alamar tambaya da Nazirin ke masa ya gyaɗa kansa da mamakin wannan babban motar da aka sauke shi a ciki yake yi. Fahimtar hakan da Khalifa ya so ya saka shi yin murmushi da juyawa yana kallon mota da har ta gama ficewa a gate ɗin asibitin tawo titi. Sake mai da duban sa ga Nazirin da shi ma motar ya koma kallo cike da basarwa ya ce, "Yaya dai Malam Nazir?" Murmushi Naziri a karan farko kasan zuciyarsa fal sake-sake akan tunanin da alama Khalifa dan masu da shi ne. Dan shi tun da ma suka ɗauko shi a Jigawa so fahimtar haka. Amma shi Khalifan kamar baya son su san shi ɗin wani ne. Gyaran muryar da Khalifa ya ne ya katse tunaninsa. Shi kuma Khalifa ya maida dubansa ga matar Nazirin suka fara gaisawa. Bayan sun gama gaisawa ne Naziru ya masa bayani ita ma abin da matar tasa ta faɗa game da kamannin da matar yayan nasa. Khalifa ya ce, "To ina ga mafita ɗaya ce da mu kamar akan wannan tunani naku. Me zai hana ku ba hanyar da ta dace ita matar yayan naka ta zo asibitin nan, ko za mu samu wani bakin zaren? Idan kuma babu damar yin hakan, mu haƙura har yarinyar ta samu sauƙi sosai sai mu kai ta gidan yayan naka da kanmu ko?" Lalle wannan shawarar taka ta yi Khalifa, kuma na gamsu da ita. Insha Allah zan yi iya duk ƙoƙarina. Zuwa gobe idan Allah ya kai mu, Maman Sadiq za ta zo asibitin nan kafin yarinyar nan ta kammala kwanakinta. Ina ga kamar zai fi sauƙi. Da Khalifa har matarsa sun gamsu da hakan, don haka suka yi sallama. Ya cikin asibitin su kuma suka fito domin tafiya gida. A haka kwanaki suka ci gaba da tafiya, Zinnira na ci gaba da jinya da samun kulawa ga Khalifa. Naziru ma yana iya bakin ƙoƙarin shi ganin ya zo duba ta. Ko da hidimar Khalifa ɗin dai duk da baya gajiyawa. Sosai ta samu sauƙi dan yanzu alhamdulillah ko zaburar daren nan yana son ya bar ta ta fita. Yana son a bar ta ta fita, amma saboda Khalifa baya barin asibitin da wuri saboda ita kawai, kasancewar suna saka ta bacci da wuri don ta samu hutu sosai. Yakan zauna yi mata addu'o'i yana tofa mata, ita kuma bata ma san yana yi ba. Yawan kulawa da samun bacci mai inganci da take yi ya saka ta canjawa a zaman asibitin tamkar ba mai zaman jinya ba. Ta wani fresh da ita, ga cikin nata yana ta sake nuna kanshi. A duk sanda ta dubi cikin takan zauna ta kuka mai ban tausayi. Dan takan rasa wani irin kalar tunani za ta yi akan wannan makauniyar kaddara da ta riski rayuwarta. Ga ta dai da ciki amma bata san ta hanyar da ta same shi ba, balle ta yi tunanin wane ne uban shi. Ita yanzu ma da an sallame ta daga asibitin nan bata san inda ma ta dosa ba. Dan ko da sha'awa ba ta son tunawa da garinta dan yaranta, balle tunanin komawar ta can. Har yanzu Khalifa ba su san sunanta ba, tun kuma waccan ranar ba su sake neman jin wace ce ita ba. Ta ma ƙi yarda ta saki jiki da su ga baki ɗaya. Yau ma kamar kullum tana zaune a ɗakin da shayin da Khalifa ya bata akan ta sha. Ta sha kuma saboda ya ga kaɗaici ya mata yawa ya bata wata tab wai ta yi game ko kuma ta kallo saboda zai rage mata kaɗaici. Game ɗin take yi fuskar tana fidda murmushi mai kayatarwa. A kallo ɗaya zaka fahimci tana cikin nishaɗi. Shi yasa shi kansa Khalifa yake ɗaukan tab ɗin yana bata da zarar ya shigo cikin asibitin ɗin. Shekaran jiya ma a wajenta ta kwana. Dan harbawar da zuciyarta yayi ya sa ta dakatawa da yin game ɗin. Haka yau ta tashi da wannan tsinkewar zuciya bata san dalili ba. Jin abin na ƙara ƙarfi ne ya saka ta ajiye tab ɗin da Khalifa ya bata a gefe, ta zame ta kwanta tana ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil, ko za ta ji daɗin zuciyarta game da abin da take ji.
Jin kamar ana nufo ƙofar ɗakin ne ya sa ta yin zumbur. Ta ja hijabinta da Khalifa ya kawo mata saboda sallah ta saka da sauri. Kirjinta ne ya sake ƙarfin buga fiye da koda yaushe lokacin da Khalifa ya sallama a bakin ƙofar ɗakin. Haka yake mata a duk sanda zai shigo, sai ya yi sallama sai ta amsa tukunna yake shigowa. Yanzu ma bai shigo din ba sai da ta amsa ya turo ƙofar ya shigo. Kallo guda ta yi masa ta yi saurin mai da idanuwanta ƙasa saboda kwarjinin da yake mata. Sai dai kuma lugudan da dakan da kirjinta ke mata ne ya tilasta ta sake dago kanta ba don ta shirya ba. Naziru ne biye da bayansa, sai matarsa, sai wasu mata biyu da bata san daga ina suke ba, sai dai shigowar ta ƙarshen ya saka ta wani irin zabura tana binta da kallon ƙwarilla mai ban mamaki. Yanda take kallon matar da yanda ita ma matar take kallon ta tana tafiya da yar sassarfa ne ya ja hankalin su Khalifa gare su baki ɗaya. Kusan Zinnira ga baki ɗaya sakin baki take yi tana kallon matar da take tahowa. Zinnira ce ta fara janye nata idan daga kallon matar nan da take yi, ta sauke wata nauyar ajiyar zuciya. Kanta ta maida ƙasa tana ƙoƙarin haɗiye hawayen da suka cika mata ido da bata san na menene ba. Jin yadda ɗakin ya shiru, ɗaya matar da suke tare da ita, wacce ita ma al'ajabi take yi, ita ce ta ɗauke shirin ɗakin ta ce, "Baiwar Allah, sannu kin ji, Allah ya kiyaye gaba ya ƙara lafiya." Kusan a tare da suka ce amin, banda matar nan mai kama da Zinnira da gaba ɗaya hankalinta baya ma tare da ita. Har yanzu kuma idonta na kan Zinnira. Sun ƙara jajanta mata tare da mata da samun lafiya mai ɗorewa. Suka yi musu sallama suka fita bayan matan nan biyu sun aje ma Zinnira kuɗi. Ko da za su fita ma matar nan tana tafiya tana waigen Zinnira har suka fice. Shi dai Khalifa yana tsaye ne yana kallon su da nazarin tun shigowar su har suka fice. Wayarsa da ke ringin aljihunsa ce ta sa ya sauke numfashi tare da warware hannayensa da ya haɗe a ƙirji ya ciro waya a aljihu. Wani lallausan murmushi ya saki wanda ya daidai da ɗagowar Zinnira. Sai ko idanuwansa cikin na juna. Ta yi azamar mai da kanta ƙasa, kirjinta na wani irin harba. Dan ba ƙaramin duka zuciyar take yi idan yi wannan murmushin ba. Shi kamar wayar ya kai kunnensa yana ɗan lumshe idanuwansa cikin wata murya mai ɗimbin ladabi da girmamawa ya sallama. Bata ji me aka faɗa daga can ba sai Khalifa da ta ji ya wani sake narke murya a shagwabe yana faɗin, "Oh yayanmu, please ka jira ni, gani nan zuwa. Ni fa na ce zan kai ka da kaina. Ka bani nan da minti 10 insha Allahu, gani nan zuwa." Bata ji me daga ɗaya ɓangaren aka ce ba, sai Khalifa ne ya matso gaban gadon ya ɗan bubbuga yana ci gaba da sauraron abin da ake faɗa daga can. Ɗago kanta ta yi ta kalle shi daidai ya sake narkar da fuska tamkar wani yaro ƙarami ko kuma yana a gaban wanda yake wayar. "Allah yayanmu, ba zan yi gudu ba. Ka san mashin ba kamar mota ba ne ko? Zan bi ta hanyar da zan samu sauƙi, please." Ita dai Zinira ganin yana neman zauta mata kwanya ta sake mai da kanta ƙasa. Alama yi mata da hannu wai yana zuwa, bai jira cewar ta ba ya fice da hanzari. Mun bayansa ce da kallo har ya fice tana jin wani iri ba tare da ta san dalili ba. Sai kuma kawai ta fashe da kuka. Kuka sosai Zinira ta ci wanda yana da alaka da wasu baƙin al'amura a gare ta. Sai dai kuruciya ta hana ta fahimtar komai. Ta zame a hankali ta kwanta tana lumshe idanuwanta ba don bacci ba, sai don son samun damar tunani da wasu safo matar ɗazun da take son yi, har ma da tuno halin da ta ga ta shiga a dalilin ganin nata, wanda ta lura ita ma matar ta shiga sabida ganinta. A ɓangaren maman Sadiq kam ita ma tunda suka fito daga asibitin tafiya kawai take tamkar bata cikin hayyacinta. Ji take kamar ta dawo ta sake ganin Zinnira ɗin saboda abin da take ji a ranta da dukkan magudanan jinin jikinta dalilin tozali da yarinya. Duk wani ɓangare na zuciyarta na kwabarta da cewa ba haka ba ne, amma ta kasa yadda da abin da zuciyarta take faɗa mata. Daga Naziru har matarsa hankulansu yana kan maman Sadiq. Amma sai dai ba su ce komai ba har ya maida su gida, shi ma ya wuce nasa gidan da matarsa. Inda sai a nan ne suka samu damar tattaunawa akan yanayin maman Sadiq ɗin. Tunda suka shiga cikin gidan ta buɗe ɗakinta ta shige sai ta kasa zaune ta kasa tsaye. Kai kawo take faman yi a ciki duk da masifar kishiyar su Saude da take ta jiyowa akan ta ki fitowa ta ɗora girkin rana. Ga lokacin kai ma yara abincin ranar makaranta ya kusa. Bata fito ba.
Sai uwar gidansu da suka je asibiti tare ce ta jiyo tana ba ma Saudan amsa da hafa din maman Sakina. Ko dan himma irin ta maman Sadiq, ai ya kamata ki fara tunanin anya lafiya kuwa, amma sai kika buge da neman fitina daga shigowar mu gidan ko? A arzike da masifar da ta saba, Saudan jira take dama ta hayyako uwar gidan nasu. Yaya? To yaya, jira kike yi dama in yi magana. Yar ayi jikan na saba. Muryar mai gidan da ke shigowa ta katse masifar da Saudan ta koma take yi, ta koma kunkuni ciki ciki. Bai bi ta kanta ba sai uwar gidan tashi da take masa sanni ya duba. Me ke faruwa kuma daga dawowar kubinta? Babu fa komai Alhaji, fitina ce irin ta Saude da ba karewa take a gidan nan ba. Kawai dan maman Sadiq bata fito ba shine take ta gutsuro kalmomi tana cewa wa ba zuwa an dora musu abinci ba. Gashi lokacin kaiwa yara abinci ya kusa yi. Dan zaki yana girgiza kansa ya ce, ina ita Hauwa'un take? Tana ɗakin ta, ina ga dai akwai abin da ke damunta. Dan tunda muka baro asibitin nan na ga yanayinta ya canja. Na bar ta ne mu zo gida da fatan idan ta huta ko wani abu ne ta da hankalinta a can din, tunda waje ne ba na daɗin rai ba. Bai ce komai ba ya nufi ɗakin maman Sadiq ɗin, wanda duk tana jin me ake yi a tsakar gidan, amma ta ƙi yin koda tari. Na abin da ya ishe ta ya dame ta, ita fitinar Saudan ma kwata-kwata ba jinta take ba. Labulen ya daga yana duban ta daga bakin ƙofar. Yi ta kamar bata gan shi ba, hakan ne yasa shigowa ciki yana faɗin, Hauwa'u, lafiyarki kuwa? Jiwa ce ta kalle shi tamkar yanzu ne ta san da zuwansa. Ta ce, ashe ka shigo, Allah ya sa dai lafiya. Ake za a tambaya ko lafiya Hauwa'u, me ke faruwa ne? Tamkar jira take tambaye ta sai ga hawaye yana zubo mata. Zumbur ya mige daga zaman da ya yi a hannun kujera ya ce, subhanallahi, wa me ke faruwa ne, ko wani abin ya faru a can inda kuka je dubiya? Hawaye ta share ta ce, lalle Alhaji akwai matsala wallahi, dan Allah ina son na sake koma asibitin nan yanzu. Ki koma asibiti kuma akan wani dalili to? Ki mun bayani yanda zan gane mana. Wasu hawayen ta sake sharewa, muryarta na rawa. Jin wani tawowar sabon kukan ta ce, Alhaji, yarinyar nan da muka je dubawa wadda Nazirin ya kaɗe, wallahi kamar Zinnira. Kai ina ma ji a jikina ita ce, duk kuwa da rabon da na ganta tun tana karama. Shi ma kansa da mamaki ya ce, Zinnira dai tamu da take danya? Cike da jin nauyinsa take da kanta, don shi mutum ne mai kara, duk da ɗan uwanta ne dama can auren zumunci ne aka yi musu bayan aurenta ya mutu. Ya so ta tun tana budurwa, Allah bai za ta zama matarsa a lokacin ba, sai da ta fito ya ce shi fa yana son ta har yanzu. Da farko ta so ta dirje, dangi suka yi mata ca akan rashin dacewar hakan. Dan kowa san irin son da ya nuna mata. Haka dole ta hakura aka yi aure aka kawo ta nan Kano gidansa, dan dama can a nan yake zaune shekara da shekaru. To gashi yanzu Allah ya azurta su da 'ya'ya uku duk maza. Tana kuma samun kulawa da soyayyar mijinta mai tsafta da kwanciyar hankali. Ga uwar gidanta mutuniyar kirki. Saude ce dai sai a hankali, dan dama tun farko fitinar Saudan ta sa ta son zamewa daga auren nashi. Wai tunanin me kuma kika tafi haka ne? Kallon sa da sauri da sauri tana sauke ajiyar zuciya. Ya dan girgiza kansa kawai yana miƙewa, kin ga ki kwantar da hankalinki, tunda dai tana asibitin babu inda za ta je. Bara na kira Nazirin an jima ya zo sai mu koma insha Allahu. Wannan ai ba al'amarin wasa ba ne. Cikin jin daɗi ta ce, to yaya, Allah ya saka da alkhairi. Saboda yarki ce kaɗai ko shine kike mun godiya. Ƙasa ta da kanta tana murmushi, a haka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba. Murmushi ya shi ma. Saude da ke laba a jikin wundonta tana irga mintunan shigarsa ɗakin ta ja tsaki ganin ya fito yana murmushi. A fili ta ce, shegiya munafuka, zan yi maganin ki a gidan nan wallahi. Oho, ita dai maman Sadiq ba ma ta san tana yi ba. Dan bayan fitar mai gidan fitowa ce ta ƙara gawayi a wuta ta ɗora ruwan abinci. Dan dama tun kan su fita ta miya, shi yasa bata damu da tsegumin Saudan ba. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake.